Na gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ƙara wa malam lafiya da tsawancin kwana, ma'ana tsawancin rai kenan. Ya ce tambaya ta farko, na ji hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin sahu shine wanda aka fara daga hannun dama, sahu na farko. To sai ga wani malami na ji ya ce sahu daga tsakiya ake fara shi. Da Allah malam, menene inganci wani?
To na farko ne ka roƙa min lafiya da kuma imani, ya yi tsawon rai ko? Sa'an nan na biyu, hadisin da ya karanta ba haka yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya ce mafi alkhairin sahu shine sahun gaba. An fahimci wannan? Su ko mata mafi alkhairin sahunsu shi annabaya. Idan ana haɗe masallaci ɗaya maza da mata, ya zan an sanya wata alama da ta raba wurin mata da wurin maza, to mafi alkhairin sahu ga maza shine na gaba, wanda ya fi nisa ga sahun mata ko? Sannan mafi sharrin sahu na maza shine wanda ya kusanci na mata, wato sahun baya. Su ko mata mafi alkhairin sahunsu shine wanda ya nisa ga maza, sahun baya can. Mafi sharrin sahunsu shine wanda ya kusa ga maza, sahun gaba. Kun ga musulunci bai buƙatar haɗuwar mata da maza ko? Don haka mafi sharrin makarantun ne su ne waɗanda a haɗe da mata da maza. Sai dai ko ba za mu daina zuwa makarantun nan don haka ba. An fahimci wannan? Malaman musulunci sun riga su yi mana fatawa. Akwai fiye da profesa 1000 daga cikin malaman musulunci da suka yi fatawan za mu iya zuwa tun da lalura ta kama mu. Ba mu iya rayuwa a wannan lokacin sai da ilimin na zamani. Sai dai ya zama wajibi ga al'ummar musulmi su yi ƙoƙari su buɗe makarantun ne waɗanda suke na maza kawai, sannan a buɗe na mata kawai domin a rage wannan fasadin da ake samu a cikin al'umma. An fahimci wannan? To ya yi tambaya ne dangane da ina ake fara sahu. Abin da ya nuna yadda ake fara sahu shine hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana sallah, Abdullahi da Abbas ya tsaye a hagun shi ko? Annabi ya riƙa kunnen shi ya jawo shi ya mayar da shi gefen dama. Nan malamai suka ce idan mutum biyu suka haɗu za su fara haɗa sahu, to su fara shi daga dama, saboda manzon Allah ya jahi ɗan Abbas daga hagu ya mayar da shi ina dama. To ba sahu ba, al'amarin musulmi ga baki ɗaya ana son ya yi shi da mi da dama. Za ka sa zobe ka sa ga hannun dama, ka sa agogonka ga hannun dama, ka ci abinci da hannun dama, riga ka fara sa hannun dama, wando ka fara sa hannun dama. Imamun Nawawi ya ce yanka aka fa ka fara da hannun dama, ko hannun dama farcen da ya fi zama na dama shine ƙaramin farci, a ɗauko a kai ga babban farci. Shi kuma hannu hagu sai ka dibi farcen da shine na dama, babban farci, shi kuma sai a fara a kai ga ƙaramin farci na hagu. Yana a sharhin Muslim na Imamun Nawawi. Don haka duk al'amarin da za a fara, duk da aski za ka fara, ce mai ma'aski ya fara aske dama sannan ya aske hagu. Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, annabi dama ke fara askewa sannan ya aske hagu. Ya aske dama, ya ɗauki gashin dama ya ba Talha, Talha ya sa gashin cikin aljihu shi kuma ya ɗinki. An fahimci wannan? Don haka ana son al'ummar musulmi su riƙa damanta ga al'amuransu, sai fa al'amarin da ya shafi ƙazamta, kamar shiga ban ɗaki sai ka shiga da kafar hagu ko? Kamar wajen ainihin yin tsalki haka sai ka yi amfani da hannun hagu ko? Duk wani abu da ya shafi ƙazamta sai a yi amfani da hannun hagu, amma abin da ya shafi tsafta to wannan abin hannun dama ake amfani da shi. Sai Yahudawa suka rikita abin, aka ga agogo hannun hagu ne, menene da sauransu. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye da wannan. An fahimci wannan? Don haka sahu ana fara da dama, amma kuma masallaci na da faɗi can gefe, ga liman nan tsakiya, ga sahu can gefe ƙwarai. Malaman musulunci suka ce a'a, ba shi ake nufi da damantawa ba. Ana nufi a fara da tsakiya, ana ɗanyi dama haka, ana bajewa haka, sahun na ƙara faɗi. Suka ko ba da hujja mai kyau dangane da wannan. Akwai littafin abin nan Fatawul Ma'asirin da makamantansu, duka an ambaci dalilai masu ƙarfi da suka hukuntar da yin haka. Sai a kuma ma littafan domin samun waɗannan hujjoji insha Allah ta'ala.
Tambayar su ta biyu ke cewa na riski liman yana sallar la'asar a raka'a ta uku, wato na samu raka'a ɗaya kenan. Idan na tashi zan kawo sauran raka'o'in, Fatiha da sura zan karanta ko Fatiha zan karanta kawai? Eh, a raka'a guda kawo sauran.
Masha Allah, sai a ɗan ƙara min lokaci dai kaɗan, ko da minti 2 na zuwa 3, domin wannan tambayar ta samu damar ansa ta, sai ta kasance tambayar ƙarshe kenan. Wato ga lamarin cika sallah, gaskiya mutane suna samun matsala mai yawa a nan, wanda da yawa daga cikinsu babu mamaki rashin cikakken ilimi ne. To Allah ko bai kawo mutum ga abin da ya aikata babu cikakken ilimi, matsar yana zuwa makaranta. Don haka ga gyara nan: idan ka samu sallah, ko raka'a nawa ka samu, kada ka auna da cewa raka'ar da liman yake ita ce kake yi. Ka tarar da liman ya yi raka'a uku, raka'a guda ce ta rage ko? To shi tashi ce ta huɗu, kai kuma taka ce ta farko. Don haka za ka sallace ta matsayin raka'a farko, sai dai za ka yi ta ne da ka'idar cewa duk da yake raka'a farko za ka karanta Fatiha da sura ko? To nan za ka yi Fatiha kawai ne, domin liman yakan iya ɗauke maka wasu ayyuka na sallah. Don haka za ka yi ta kamar yadda liman yake yin wannan raka'an gabaki ɗaya, amma shi ta huɗu ce tashi, kai kuma ta farko. Idan ka tashi mai da raka'a ta biyu, sai ka yi Fatiha da sura ka zauna. Sa'annan ta uku kuma ka yi ta kamar yadda kowa ke ta uku, Fatiha kawai. An fahimci wannan? Ta huɗu ma ka yi ta kamar yadda kowa ke yi. To ya aka yi ga raka'a ka ta farko ko Fatiha kawai ne, liman ya ɗauke maka wannan, domin yana sa ka zama inda baka tashi zama ba. An fahimci wannan? Kuma idan ka same shi yana ruku'i, ai ruku'in za ka yi. To wannan raka'an da ka tarar da liman na ruku'i, kai ruku'in, baka yi Fatiha cikin ta ba ko baka yi sura ba. Ya aka yi? Shi ya ɗauke maka. Kamar yadda ya iya ɗauke maka Fatiha da sura, to a nan ya isa ya ɗauke maka sura a raka'a ka ta farko. An fahimci wannan? Haka ma kamar irin sallar da aka fi samun matsala kanta, ita ce sallar magariba. Ka zo ka tarar da ana sallar magariba, sai ka rasa raka'a ɗaya. Shin ya za ka ranka wannan raka'an? Wasu idan sun miƙe sai su yi Fatiha da sura a bayyane ko ramawa ga raka'a can ta farko da ba su samu ba. To wannan shi ma kuskure ne, duk da yake akwai malamai masu irin wannan fahimtar. Abin da daidai shine raka'an nan da ka samu tare da liman, ko kuma raka'o'i biyu da ka samu tare da shi ko, tunda guda ce abba ka samu ba, ka ɗauki guda ita ce ta farko, guda ita ce ta biyu. Yanzu raka'a ta uku ka tashi kai, kada ka kula da siffar da kai waɗancan raka'o'in. Yanzu raka'a ta uku ce za ka yi. Ya ake raka'a ta uku? Fatiha ake karanta ba tare da sura ba a sirce ko? To haka kai ma za ka yi, sa'an nan sai ka zauna. An fahimci wannan? Hadisi na Sahihul Bukhari, yana Muslim, yana Tirmizi, Abu Dawuda, Nasa'i, Ibn Majah, yana cikin har Muwatta ta Imamu Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam na karantar da mu, idan ɗayan ku ya tashi zuwa masallaci, to kada ya gaggawa kuma kada ya gudu, ya zo da natsuwa. Abin da ya samu tare da liman ya sallaci shi, abin da bai samu ba fa, Annabi ya ce fa'atin mu, ku cika shi. Malaman Larabci suka auna fa'atin mu ɗin nan gabaki ɗaya, suka ce fa idan aka ce fa'atin mu, lalle wannan raka'an taka ita ce ta farko. To sai aka samu kuma wani hadisi sai ce faqadu. Sai wasu malamai suka fassara faqadu ɗin nan kuranka. To kalmar alqada'u kuma kalma ce ta Larabci mai ma'ana biyu, wato tana da harshen damu. Akwai inda take da ma'ana ku cika, akwai inda take da ma'ana ta cikawa, akwai kuma inda take da ma'ana ta rankawa. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu. Menene fassarar wannan? Idan kuka ranka sallar Juma'a, idan kuka yi mi, idan kuka cika sallar ku, kun ga kenan faqadu ɗin nan sai ya koma na da ma'ana ta fa'atimu ɗin nan. Rikici yayi yawa, Imamu Malik ya ga rikici yayi yawa, wasu suna cewa faqadu a ranka, wasu suna cewa fa'atimu. Yace to bari a raba rikicin. Dama duk inda aka samu irin wannan rikicin, da yawan lokuta Imamu Malik yakan shiga tsakiya ya raba wannan faɗan. Sai ce to abin da ya kamata, fa'atimmu, ai fa'atimmul af'ala, ku cika ayyukan sallah. Aiki na sallah cika shi ake yi, amma faqadul qira'a, ita kuma qira'a sallah ku ranka ta. Sai ya raba biyu. Don haka ya ce wajen sallan magariba, da zaran ka rasa raka'a guda, to babu yadda za ka yi ka ranka raka'an nan ka ce wai akwai raka'ar da ake miƙewa ciki sannan da zaunawa. Shi yasa ake kiranta ummul julus. Da ka rasa raka'a guda ka samu raka'a biyu, idan ka tashi kawo wata, ba za ka yi Fatiha da sura ka miƙe ba, zauna za ka yi. Za ka ɗauki waccan matsayin ta farko.
Sannan wannan matsayin ta biyu, sannan ka ƙara wata kuma ka zauna, kaga duk ka zauna ga baki ɗaya, shine ummul julus. Ta wani ɓangare kuma, shi kuma na ɓangaren ƙira'a, ya ce to sai ka ɗauki ƙira'a kuma sai ka ƙira'a da ta kuce maka can baya, amma aiki cikawa za ka yi. Faƙadu da kuma wa'atimu. Malamai suka ce to Imamu Malik ya yi ƙoƙari mai yawa, Allah ya saka mishi da mafifici alkhairi, Allah ya mishi rahama. Sai dai mafi yawan malamai sun ce mafi kyawu shine dai a ɗauka faƙadu ɗin nan bi ma'ana fa'atinmu, da aikin da ƙira'ar da komai duka cikawa za ka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.